Je can za ka samu arzikin, kaman ajali ne. Idan kuma Allah ya kaddara za ka samu wani arziki, arzikin shi zai zo ya same ka. Daga Saudiya za a ɗauko arzikin a kawo maka shi Nijar. A Nijar ɗin ma a kai maka wani ƙauye daji a danƙa maka. Duk yanda za a yi dai, sai abin da Allah ya kaddara ɗin ya faru cewa za ka samu. Wani kuma arzikinsa yana fara zo masa ne bayan shekara 30, wani bayan shekara 40, wani kuma yana zo masa ne tun yana ɗan ƙarami. Shi yasa za ga wani daga ya fara abu yana ɗan ƙarami sai ga arzikin yana ta bunƙasa, yana ta yawa. Wani kuma sai ya jima yana yi. To duka wannan Allah ne kurta haka abin zai faru. Domin kar ka yi baƙin ciki akan abin da ka rasa, kuma kar ka yi alfahari akan abin da ka samu. Haka Allah ya kurta rayuwar. Idan muka fahimci haka, kenan mutum ba zai damu ba. Za ka yi karatu ka ƙare, ka aje dose wurare daban-daban ba a kira ka ba. Kar ka yi fushi, kar ka damu, lokacinka ne bai yi ba. Za ka zo ka fara kasuwa, al'amarin ya ƙi tahiya. Allah ne bai ƙaddara ba, lokacinka ne bai yi ba. Ga wani abu gab za a damƙa maka sai abin ya ƙi tabbatuwa. Allah ne bai ƙaddara ba. Wani abun baka da tsammanin shi za ka same shi ta inda baka yi tsammani ba. Za ka ga wani baya ma son ka, ya tsane ka, amma dole dole zai ɗauki wani abu ya danƙa maka a hannunka. Saboda Allah ya ce a lokaci kaza, rana kaza, wuri kaza sai ya baka wani abu kuma sai ya baka shi. Wani kuma yana bala'in son ka, yana ƙaunar ka, yana tausayin ka, amma kuma bayan da za a yi, ba zai iya taimaka maka ko da da dala ba ne, saboda Allah bai kaddara zai maka wannan abu ba. Wani abu za ka fara kasuwa kana ta yi, kana ta yi bai yi. Wani abu kuma daga ka ɗan zungure shi kawai sai ka gani ya zo maka shi kaya guda. To haka Allah ya kaddara rayuwar, haka Allah ya tsara rayuwar cewa tun kana cikin mahaifar mahaifiyarka Allah ya kaddara maka abin da za ka samu a rayuwarka. Duka abin da za ka samu a kowane shekara, abin da za ka samu a kowane yini, Allah ya riga ya kaddara cewa ga abin da za ka samu. Shi yasa za ka ga wani Allah ya kaddara mai cewa zai samu miliyan 200 ne a rayuwarsa, amma daga shekaran da ya yi wayo, daga shekara 10 zuwa shekara 50 ko 40, abin da zai samu kawai shine miliyan 10. Miliyan 200 ba goman nan sai ya kai shekara 40 ko 50 za su fara zo mishi. Sai ka ga mutum ba irin sana'ar da bai kama ba. Ya kama wannan bai yi, ya kama wancan bai yi, ba a mutu ba, ba a rayu ba, ya yi wancan balaguro, ya je can ya dawo, ya buga, ya yi fushi, ya ma yi, kar ma ya yi fushi. Duk abin bai yi, sai ya kai shekara 50 kawai sai ga duk abin da ya taɓa abubuwa suna zo mishi kuma. To yanzu 200 ba goman nan ne suke zo mishi. Za ga arziki yana ta zo mishi. To haka abin Allah ya kaddara shi jama'a. Ba wayon mutum ba ne, ba hikimar shi bace, ba fasahar shi bace, ba ilimin shi ba ne. Kuma in mutum bai samu ba, ba rishin wayo ba ne, ba jahilci ba ne, ba ƙauyanci ba ne, ba rishin ƙwarewa ba ne. A'a, ƙwararru.